Alaikum. Ni sunana Dr. Muhammad Ghazali, wanda ni mai bawa shugaban bankin, babban bankin nasa shawara ne. To, na farko a irin wannan interview, wato muna ƙoƙarin wayarwa da mutane kai cewa wannan bashi da aka bayar, bashi ne ba kyauta ba ne ba, su ƙoƙari su biya don su taimaka kansu, su taimaka 'yan uwansu don su ma su amfana kuma su taimaka ƙasa. Na farko kenan. Na biyu kuma, mun ƙoƙari mun ƙirƙiri wani abu da muke ce mai GSI, wato yanar gizo-gizo ce wacce za ta taimaka wajen biya wa mutum bashi ko da mutum bai shirya ba. Mai saurare na zai sha mamaki ta yaya akwai shi ta wannan yanar gizo-gizon, abin da take tana ƙoƙarin ta gano in dai da BVN ɗinka za ta gano duk inda kake da kuɗaɗe, kowane banki ne za ta kwaso ta biya ma bashi kana zaune ba tare da izinin ka ba. So kaga zai fi dacewa a matsayinka na ɗan ƙasa na gari ka biya ba tare da an nemi an kai wannan gacin ba. So yanda mutane kowa zai amfana, sannan ƙasa ita ma za ka taimaka ƙasarka. To, tanadi da muka yi wanda suka biya wannan bashi, a yanzu gaskiya babu wani tanadi da zan ce mun yi na wanda suka biya wannan bashi. Kawai dai bashi ai da aka baka taimaka ma aka yi. Zan iya tuna akwai, za ga akwai malamai da dama sun kira cewa in mutum aka sun nusar da mu cewa in mutum aka bashi bashi taimaka mai aka yi. To an baka, kaga an taimaka ma, me ya kamata kai shine ka biya, shine kai kuma ka taimaka kanka. Yawan mutane shine ansa. Mutum dubbanni sun nemi wannan bashin kuma kuɗaɗen ba su da yawan da za su biya kowa da kowa buƙata. Wanda Allah ya sa zai samu zai samu, wanda Allah bai ƙaddara zai samu ba, duk yadda kai bayan da za ka yi sai dai mutum ya haƙuri. Maybe rabon ka yana wani. Gaskiya ni a sani na babu. Hanya ɗaya ce in ka cike ƙa'idoji ka samu, in baka cike ba ba ka samu ba.
Shikenan Dokta, muna
Idan ɓangaren 'yan kayi nayi ne wannan, zan iya cewa ba za a rasa ba, amma kuma muna ƙoƙarin mu daƙile su ma ɗin, muga mun kawo ƙarshen abin Allah.